Kotun Ƙoli ta ce Sadiq Wali ne ɗan takarar gwamna a Kano a jam'iyyar PDP. Kotun Ƙolin Najeriya ta kori ƙarar da Muhammad Sani Abacha ya ɗaukaka a gabanta, inda ta tabbatar da Sadiq Wali a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar PDP. A cikin watan jiya ne dai kotun ɗaukaka ƙara a Kano ta jingine wani hukuncin babbar kotu, inda ta ce ba Muhammad Abacha ba ne ɗan takarar jam'iyyar PDP ba, abin da ya sa shi ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Wannan na zuwa ne da kwanaki 9 gabanin gudanar da zaɓen gwamnoni a Najeriya, wanda dukkan mutanen biyu da suke neman kujerar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Dr. Yusuf Ɗanbatta shine mataimakin Sadiq Wali, ya shaida BBC hukuncin ya zo ne a daidai lokacin da suke buƙatan hakan. Ya ce abokin takararsa da suka je kotu da shi, Muhammad Sani Abacha, shi ya fara zuwa kotun farko da kuma ba shi dama, amma ba su karya ba suka ƙara garzaya kotu ta biyu, wato kotun ɗaukaka ƙara, inda aka yi watsi da wancan shari'a da alƙali Liman ya yanke. Muhammad Abacha bai gamsu da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba, shi ne yasa ya ƙara garzaya kotun ƙoli, kuma cikin hukuncin Allah kotun ta yi watsi da ƙararrakin da aka shigar a gabanta. Ɗaya ta Muhammad Abacha, ɗaya kuma ta hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC, da wanda shugaban jam'iyyar PDP Shehu Wada Sagagi ya shigar. Kotun ta tabbatar da Sadiq Wali a matsayin halattaccen ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Tun da farko dai babbar kotun tarayya a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta yanke hukuncin kan cewa Muhammad Abacha shine ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP. Ya ce ɓangaren da suka gudanar da zaɓen fitar da gwani a Lugard Road shine halattaccen zaɓen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP. Kasancewar jami'an hukumar INEC sun halarci wurin tare da sanya ido kan zaɓen. Wannan na zuwa ne dai ƙasa da kwanaki 10 a gudanar da zaɓen gwamnoni a tarayyar Najeriya. Kawo yanzu dai babu wani martani daga ɓangaren Muhammad Abacha, ba su ce uffam ba kan wannan hukuncin da kotun ƙolin Najeriya.